Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Shugaban kwastam ya isa garin Katsina don tabbatar da rufe boda ta tsakanin Najeriya da Nijar. Masu sauraron mu, kafin jin takaitaccen labarin, ku mana subscribing, ku danna mana alamar ƙararrawa a tashar nan tamu mai farin jini, Algaita Mix TV. Muƙaddashin shugaban hukumar nan ta fasakori wadda aka fi sani da kwastam, Bashir Adewale, ya shiga garin Katsina don cika umarnin da shugaban ƙasa ya bashi. Shugaban ƙasa dai, Malam Ahmad Bola Tinubu, ya ce a rufe bodar ta tsakanin Nijar da Najeriya domin ƙauracewa irin halin da ita ƙasar ta Nijar take ciki. Malam Ahmad Bola Tinubu ya bayyana aniyarsa ta rufe bodar ne don irin abubuwan da suke faruwa wa ƙasar Nijar. Bashir Adewale ya shiga garin Katsina ne a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda yake tabbatarwa da duniya cewa wannan umarni ne daga fadar shugaban ƙasa Malam Ahmad Bola Tinubu. Bashir Adewale da 'yan tawagarsa, ma'ana abokan aikinsa, sun shiga garin Katsina ne don tabbatar da cika umarnin shugaban ƙasar, wanda ka yanzu sun rufe boda ta tsakanin Najeriya da Nijar. Bashir Adewale ya ce a kowane lokaci gwamnati ta umarce su akan dukkanin ayyukansu, a shirye suke da su ba da gudunmawar da ta dace a matsayinsu na wanda suka yi wa ƙasa alkawarin aikin. Masu sauraron mu, takaitaccen labarin kenan daga Algaita Mix TV. Wassalamu alaikum